اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan lokaci a wannan rana ta Lahadi 13 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 9 ga watan Oktoba miladiya 2022. Yan uwa, muna cikin wannan harka wacce muke tattaunawa a cikin lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce muke kira taskar maulidi. A ma'anar maulidi a cikin istilahi, tattaunawa akan lamarin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ko a watan Rabiul Awwal ko ba a Rabiul Awwal ba, tattaunawa a lamarin manzon Allah wajibi ne ga dukkanin musulmi, musamman mumini, saboda alakar halayyar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kulla cikin rayuwar manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Kyakkyawan koyi ya tabbata a gare ku a cikin rayuwar manzon Allah, wanda yake ƙaunar Allah, yake ƙaunar samun kyakkyawan sakamako ranar lahira, kuma wanda ya ambaci Allah mai yawa. To saboda haka yan uwa, muna cikin marka-marka ta Maulidin Manzon Allah. Jiya dai kada a manta, jiya 12 ga Rabiul Awwal, wanda a wannan 12 ga Rabiul Awwal ne aka haifi manzon Allah. Makasudin maulidi, kamar yadda muke gaya wa 'yan uwa musulmai, musamman 'yan maulidi, maimaita tarihin manzon Allah da halayyarsa so ake kai koyi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ma abocin ɗabi'u ne, ɗabi'u na Qur'ani, ɗabi'arsa alƙur'ani, ɗabi'ar manzon Allah alƙur'ani. Saboda haka kyawawan halaye da ake cewa na manzon Allah, idan ka ce kyawawa ka faɗa ne kaɗai a kalmar Hausa, amma a ɗabi'un manzon Allah kurun ake cewa. Amma in ba manzon Allah ba, duk wanda za a tattauna halayensa za a ce kyawawan halayen wani. To wanda ko aka ce yana da kyawawa, yana da halaye kyawawa, to labudda za ka samu ɗaya ɓangaren ba kyawawa ba ne. To shi manzon Allah, idan an ce kyawawan halayen manzon Allah, to shikenan yare ne na Hausa, ma'anar ta fito, amma bata kai ma'anar halayen manzon Allah ba kurum. Ai duk kyawawa ne gaba ɗayan. Domin Allah ya wa innaka la ala khuluqin azim. Ya Rasulullah, kana kan babban ɗabi'u, kana kan ɗabi'a babba. To saboda haka yan uwa, za mu tattauna a cikin kaɗan daga cikin halayen manzon Allah don mu ji, don mu koyi. Allah ya ba mu ikon koyi din. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin ɗabi'unsa, ya ɗabi'antu da ɗabi'a ta Allah. Eh, ko ka ce ya ɗabi'antu da bi akhlaqir Rahman, ɗabi'un Allah. Ko ka ce halayensa alƙur'ani. Duk wanda ka faɗa yayi, duk abin da manzon Allah ya maka Allah ne ma. Shine Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, baya furici akan son zuciya, ba fa ma ya ƙulu ba, ko ba kuma wa ma ya takallamu ba. A'a, furici idan annabi Allah ne. Ɗabi'un manzon Allah ɗabi'un Allah. Eh, mai san duban Rahmani ya dube ka, wanda da yake son ya dubi Allahu ya dube ka. Innal ladina yubayyi'unaka inma yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. To ɗabi'un manzon Allah kenan, ɗabi'un Ar-Rahman Allah kenan. Domin ya tattaro, domin ɗabi'unsa Alƙur'ani, wanda ya tattaro dukkanin kamala ta ɓoye da ta fili. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine al-insanul kamil. In kana neman mutum da ake cewa tara ike bai cika goma ba, to shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba maganar tara bace, shi manzon Allah 100 bisa 100 ne, shi manzon Allah 1000 bisa 1000 ne, shi manzon Allah miliyan bisa miliyan ne, manzon Allah tiriliyan bisa tiriliyan, kai annabi cif cif yake. Annabi cif cif yake, yawa cif cif yake, ya cika sallallahu alaihi wasallama, ya cika wato kamala ta ɓoye da ta fili. Da irin wannan ɗabi'un ne ya shugabanci mutanen duniya da lahira. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama manzon Allah fiye da dukkanin wani mai girma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce hakika kana kan ɗabi'a mai girma.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga ɗabi'unsa sai malam ya fara kawowa annabi mai tawazu ne, wanda wannan abun kaɗai ya ishe mu ƙalubale a yau. Saboda kowa ya sha tafi ƙarfinsa, kowa ji yake ya isa, kowa ya kallafa wa kansa isa, yana ganin shi wane ne. To annabi ya fi kowa kuma mai tawazu ne. Annabi yana fara sallama ga wanda ya gama da shi. Mu wataƙila mu zama wani zare da 'yan masu ɗinkin hula suke kira wani zare da aka yi shi wai kunkumadi. Kunkumadi. Kaga mutum ya zama kunkumadi. Ka game da shi wai sai kai masa sallama, ya game da kai sai kai masa sallama. Shi kuma manzo Allah shi ke fara sallama din. Shine yabda'u mallaqihu bis salam. Kaga halin tawazu ne wannan. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Dan manzo Allah abin da ya faɗa a Madina da ya je. Abdullahi dan Salam ya za sa manzo Allah a matsayin Abdulsalam, Abdullahi dan Salam farfesa a cikin Attaura, ya ce na je in yi kwakwaf in gani shin annabin ne, in ba annabin ba ne da ilimi na ba za a yi mun gurin gurin ba, zan iya ganowa. Ji Abdullahi dan Salam, tunda su ahlul kitabi sun san su ko kuma manzo Allah. Ta haka Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa, allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Yace ina zuwa ne masa kallo na ƙwarilla, na san wannan ba siffar wanda zai zo da abin da yake sabanin gaskiya ba ne. Manzon Allah kenan. Kai daga ganin sa ka san gaske ne. Domin annabi in ka ce ma mai gaskiya ka rage, akwai sunan da sunansa gaskiya din. Domin kakan iya samun mutum mai gaskiya, mai gaskiya. To shi annabi shine gaskiya din. Sayyidina sidiqun, ko ka ji an ce sadiqu, akwai sunansa as-sadiqu, al-masduqu, kuma sidiqu. Sunan annabi as-sidiqu, gaskiyar kanta ba wai gaskiya ba, shine gaskiyar. To yana assalamu alaikum, ya ce ina kallon sai na je ya furta kalmar ayyuhan nasu afshu salam wa adimu ta'am wa sallu bil layli wan nasu niyam tadkhulul jannata bis salam. Yace wannan kalmar na fara ji a bakin sa, ji Abdullahi dan Salam. Daga ƙarshe Abdullahi dan Salam ya musulunta a hannun manzon Allah. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam mai tawazu ne. Mukan yi mu'amala da mutane, mu ba su darajojinsu, matsayinsu, mu riya mu wasu tsiya, ko kama kakkarya kai wata tsiya ne. Kakkan murya mu wasu tsiya ne. Mutum mun tallafa wa kanmu izza da fankama, kuma wani lokacin izza da fankama ta banza. Kuma wani lokaci babban abin mamaki, wanda suka sa rigar malinta ko rigar wani matsayi a addinance, sai ga mutum maimakon ya nuna maka halayyarsa annabi yake so ya kwaikwaya, amma sai ya kirkira wa kansa ƙarya da yaudara da jin kai. To ina halin annabi so ake ka koya? Makarantar maulidi abin da take zuwa ta koya kenan, halin annabi. In kana da girman kai malam, daina ajiye, kai ba kowa ba ne. Kai mu'amala da mutane, kai mu'amala da talakawa, kai mu'amala da kowa a halittar Allah. Annabi yana mu'amala da halittar Allah. Wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu. Amma da yawa za ka ga ana da'awar sani, amma ina an bar kari tirran tubani. To dai ala ayi halin yan uwa, annabi mai tawazu ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi mai tawazu ne, yana zuwa dubiyan mara lafiya, yana zuwa jana'iza, yana son talakawa. Ba wai irin yanzu yanda mutum hankalinsa wato ya zamana wato ya rufe ba a harkar malanta ma ga kawai sai masu kuɗi. Abin tausayi kash, abin kunya, ga mutum yana da auren malinta, shi ya fi so ya gaya ma na yi mu'amala da honorable wane, na yi mu'amala da excellency wane, na yi maka. Ba laifi ba ne da ka yi mu'amala da manyan mutane ko a mulki ko a dukiya ko a wani abu, amma shin kana yin mu'amala da talakawa kuma? Kana son talakawa? Kana son mu'amala da su? Kana son mu'amala da almajirai? Amma ƙarya kawai, fankama, kullum idan mutane ya rufe kan musamman malamai, wasu fara zama bayan 'yan siyasa kawai. Ɗan siyasar da wani bai san darajar kawai, bai san kimar ka ba. Ka zama ɗan maulan mai akwai, kana ta wulaƙanta talakawa, ka baro yardaddun bayan Allah, kai baka san boyayyu ba ne na Allah. Ko kaɗan ba mu hana ka kai mu'amala da manyan mutane ba, amma me tsakaninka da talakawa? Annabi gaba ɗaya kowa nasa ne. Annabi kowa nasa ne. Abin da ake da buƙata kenan. Wannan abin idan ka kula a yanzu shi yake ci mana tuwo a ƙwarya a cikin al'ummarmu. Kawai burin duniya, bal tusiruna hayatad duniya wal akhiratu khairun wa abqa. Kaga mutum wani ma hirar da zaka yi da shi, wallahi zaka ji hirar ba daɗi. Dan abin da shi yake maka, yake gaya maka kaza kaza, shi burinsa wannan abin shine girman duniya da lahira.
Allah ya baka kaza, Allah ya baka kaza. Akwai wanda zai ma irin wannan addu'a, gaskiya ne har zuciyarsa, amma akwai wanda kawai burinsa wannan abu, Allah ya baka kaza, shi wataƙila gani yake tunda baka da kaza ɗin nan, to kai fa baka kai komai ba. Wallahi mu tunda muka samu, akwai wani bawan Allah, mun yi karatu kusan irin wannan a baya, cewa mu wallahi manzan Allah ya isar mana, masoya manzan Allah sun isar mana, shehannanmu sun isar mana. Wani bawan Allah ya ce gaskiya ne, wallahi ni ba abin da yake burge ni sai wannan hanya, sai mabiyanta masoya manzan Allah. Kada zuciyarka ta mutu, Allah gafarta malam. Wani bawan Allah na muna hira da shi wasu shekarun ba, wai me alaƙa ku da ciyaman ɗin kaza kaza? Ce wallahi ban san shi ba, ban san shi ba wallahi. Eh, ni ciyaman ɗina diwani. Eh, Samiri kitabullahi Bilal taliya Qur'ani al'umma na masoya manzo Allah. Haka annabi yana mu'amala da talakawa da kasa riga musakai, wai jalisu yana zauna tare da su. Annabi yana ɗaukar leda ce bana sai tafi kasuwa da kansa don yau iyalansa ce ba ne. Annabi yana zuwa kuma yana da khadimai a sama da mutum 300 a lokacin. Da kansa sai ya ɗauki ledar cefane ya je kasuwa, ko jakar cefane ko kwandon cefane, ya je ya yi cefane ya kawo. Ba abun kunya ba ne don kawo iyalanka cefane ka kawo. An ce mai kawo sai ce sayyidul qaumi khadimuhum, shugaban mutane mai musu hidima. Yana yin hannu da talakawa. Na san wani, shi wani ma talakan ne amma kin talaka yake dan uwansa. Shi din talaka ne bidik, amma ba sa mu'amala talaka, sai ƙarya, sai ƙarya da bankama da da'awar muƙami. Eh, da da'awar muƙami na ƙarya. To annabi yana hannu da talakawa. Wani tsoron talaka yake, wani ya zo sallah ai yayi masa, yayi kusa da shi zai matsa, yayi masa, sai da aka sallah ce tsoron talauci kake ji kada shafa ma, wani tsoron talauci kake ji kada shafa ma. Sai Allah shi ke azurtawa. Wannan zamanin da muke ciki zamani ne mai ban mamaki. Eh, ka ga mutum wato baya son komai sai abin da ya danganci kuɗi. Kuɗi ko ana ba mumini, ana ba musulmi, ana ba fasiki ma. Yi ba wata ƙa'ida ta wato magana cewa wane kaza ya samu dukiya kaza. To annabi yana hannu da su sallallahu alaihi wasallama. Wal ganiya kuma yana hannu da masu akwai. To nan ma akwai duka, akwai guduma akan ainihin talakawa. Wani talaka in talauci ya talauci, shi kuma ji yake ma gara a mutu. Ba tauhidi, bai san Allah ba. Ya ta jin haushin masu kuɗi, ku ci a nan ma ci a can, ku ci. Wai shi kawai ya ba su confirmation din zama a wuta, shi kuma ya kirkiro kansa confirmation din zama a aljanna. To haka ba ne, kada talauci ya sa kai ta gaba da masu akwai, kada talauci ya sa kai ta gaba da masu mulki kuma. Wato kaga balancing kenan. Shi annabi kowa nasa ne, so ake ka zama kai ma kowa naka. In ta kama ku yi mu'amala da sarakuna, gwamnoni, shugabannin ƙasashe, ministoci, to ka yi, amma kar ka manta da harkar talakawa. In kai talaka ne, kada ya zama kana kiyayya ga masu akwai. Allah ya kawo gobara, wani Allah ya sa masa waƙiya, da gobara ta ce kare to zakka ce ba ya fitar da zakka. To ba ka ba haka ba ne, wala Allah jarraba shi dai Allah yi. Ya Allah ba abin da ba ya yi. Yawa, to annabi yana mu'amala da kowa, ko ba gane ba. Yawa, annabi yana mu'amala da kowa, kada zafin talauci. Ka san shi zafin jahilci yana sa gaba da malamai. An gane ko? Zafin talauci yana sa ai gaba da masu kuɗi. Ai masana sun faɗa a Najeriyance akwai talakawan da suka zaɓi gwamnatin da burinsu ta zo ta ci uban masu kuɗi. Sai ta ce to kai ɗin za mu haɗu, kai da kai za mu haɗu. Eh, ai maza a dangwala, Allah wane ya zo, za a yi kaza, za a fasa shi, za a yi kaza, ashe shi za a ragargaza. Saboda ba dan Allah ya zaɓen ba wani talakan, shi wani talakan ba dan Allah ya wannan zaɓen ba, ya yi ne saboda a ragargaje masu akwai, a fasa kowa ya rasa mugu. Sai aka haɗa ka billahi azim. To so ake kawai duk abin da zaka kai dan zatin Allah, ba dan bishi hasken wane ko lalata na wane ba. Annabi na kowa, annabi na kowa ne. Yawwa. Sannan Annabi yana fara sallama kamar yadda muka faɗa da wanda ya game da shi, kuma yana miƙa hannu. Eh, kada kai kawai ba kai mutane magana ba. Kawai kunkuma di kawai. Dan dunkun dunkun. Kai gum wai sai an ce ma eh kai za a ware ba. Annabi shi yake ware mutane. Kun gane karatun nan? Yawwa, kiyaye wannan. Allah ya ba mu arzikin tawaru. Yana fara miƙa hannu. Annabi yana hawa jaki, yana hawa doki, yana hawa alfadari, ya hau taguwa, ya hau buraka. Ana nufin abun hawa kenan. Wayar kabu a wayar kabu a hayanan jawadan wa marratan himara wa hina rajulan ya takallau. Yana hawa a garman doki, wani lokaci tafi a ƙasa. Abin da ake nufi a nan, an yi na talaka mai sayyada kawai, ko babur ba shi da shi ko keke. An yi kuma na wanda yake da motar miliyan 1000 ko jirgin sama. Tana kawai da suka mallaki jirgin sama. To ka mallaki jirgin sama kada wani ya ce ai duniya ya sa a gaba ɗan, ba haka ba ne. Annabi ya hau an garma. Abin da ya sa aka hau an garma saboda a zamanin shine mafi kololuwa. To yanzu idan ka kai matsayin ka hau jirgin sama, helicopter ne ko makamancinsa, naka ne na zuwa garuruwa, ya halatta. Annabi ya yi mu'amala da babban makamin abin hawa. Idan baka da shi ta ba a sayyada ka shi ma annabi ya yi tafi. Kuma ko kana da shi din, in kana neman ƙarin lafiya ta ba, in kana tafiya a ƙasa ai ƙasa ka ƙara samun lafiya. Na fata a fahimta. Samun dukiya, muna gaya wa talakawa, musamman talakawan arewa Hausa Fulani, talauci ba certificate ne na shiga aljanna ba. Talauci ba certificate Allah ya baka ta kai ta gaba kai tsammanin kai Allah ya fi so saboda kai talaka ba ne. Za a samu waliyi kuma muluniya. Waliyi muluniya kuma Annabi Sulaiman duk duniya ya mallaka. Amma Allah ce nimal abdu innahu awwab. Saboda haka gaskiyar magana, koyi a cikin halayyar manzo Allah sai mutum yayi balancing. Har ka kallafa wa kanka talauci da gaba da mutane, ka kuma ka samu wadata kai girman kai. Kalla innal insana la yatgha ar'ahus tagana. So ake duk yanda zaka je an ka zama Allah baka da matsala. Talaka kake in dai kana koyi da manzon Allah baka da matsala. Mai kuɗi kake in dai kana koyi da manzon Allah baka da matsala. Basarake kake in dai kana koyi da manzon Allah wallahi ka ci nasara a rayuwa. Amma hir kana wani ɓangare ba koyi da manzon Allah ka dinga gaba da bayin Allah. Yana zauna da talaka ijaluzun fi alimin takallamu takallama ma'ahum wawan zai kudo yana zauna da talakawa saboda shi ɗan adam idan yana da wata ɗabi'a wadda ake kallanta kamar kaskanci ce, to kai da ka samu ta sama da shi wanda ka fi shi daraja a zahiri, to da za ka iyo ƙasa kai mu'amala da shi sai ya so ka yanzu. Yanzu mai kuɗin da zai shiga cikin talakawa yanzu nan sai ya so shi. Malamin da zai zauna cikin jahilai almajirai ya dinga nuna ai alhamdulillah a tafi tare, sai su ji suna son sa. Amma idan kai ɗaga sama su ma sai su ƙyale ka can. Ba ga yan siyasa ba, idan kamfen ya zo sai su taso daga Abuja, daga manya-manyan birane suna tafiya ina ƙauyuka, waya je a ce muna tare. Shi kuma wani zuwa ma idan fare sa ƙuri'a da ya ci ba dawowa zai ba. To zuwa ke matsayin ke zama kana sauko da shi kasa, ku tafi da mutane gwargwadon tafiyarsu tare ku da sun san kafi sun a zahiri ba ko kuwa a ba ɗini ba na ɓoyen da kake gani ya bi ka. Annabi Allah sallallahu alaihi wasallam yana zana sabai, wani mutum talaka fitik ya wuce ta gaban sahabbai, gaban manzo Allah ce yanzu ba ganin ku wancan ne matsayinsa? Wani zaɓe ce wancan ya irin sa in ya nemi aure kada a bashi, in yi magana kada a ji, saboda talaka, saboda talauci. Ka san haka yanzu talaka in yi duk wayan talaka gani yake bashi da wayo, duk iliminsa. Yanzu wanda yake jahili Allah ba shi kuɗi, shi gani zai kaman inna ma utitu ala ilmin indi, magana da rana kenan. Sahabbai suka ce wancan ai irin sa in yi magana kada a ji, in ya nemi aure kar a bashi, haka kamar yanzu kenan. Shikenan annabi ya shiru. Can sai ga wani mutum babba amshaki ya wuce, ya ce wannan fa ya a wannan an ya faɗa a ji, in ya nemi aure a bashi, in ya faɗa a gaskata shi. Sai maza Allah ya ce to na farkon to gani ya wuce wancan rena kama kaga gayya ne. Irin wannan cikin duniya babban mutum ɗin nan da kuke gani a cika duniya da su, wancan mutumin ɗaya ya fi su. To har yanzu akwai ire-iren su suna nan, ka raina su kai kana ganin ba kwakwa ba ne. Kai wallahi wani ma ka bata masa rai matsala ta same ka da ka zira ka.
Ka jangwalo kanka. Shi yasa annabi yake zaunawa da ba a san mutum yana da awar musulunci imani yana wulaƙanta mutane. Allah ya raba mu da wulaƙanta mutane. Allah ka sani wallahi ba na wulaƙanta mutane. Ai Allah ya sani. Ni duk wanda muka yi mu'amala da shi alhamdulillah. Kawai in ka zo ka kawo abin da ba gaskiya ba ne, to wannan alinu da manya kafar amina wa innani shadidun wa sabin izu qadu ila al. Wallahi mu Allah ka sani ba mu wulaƙanta kowa, kuma Allah ka kara mana waɗannan abubuwa. Kada mu wulaƙanta halittar Allah. Eh. Ya ce wato yana zama tare da su kamar yadda muka faɗa, yana tafiya kasuwa ya yau fa ne, yana hawa jaki, yana hawa doki, yana amsa gayyata. Amma ya ce da za a gayyato shi zuwa gurasa ta shayar da ya je. Ma'ana idan an gayyace mu wata walima, an gane ayi, ko wata biyafa aka shirya mana mu karɓa, annabi yana karɓa. Ya ce da za a bashi kafar akuya karfata da ya ci. Ma'ana duk abin da aka bashi annabi yana karɓa, hadiya yake karɓa. Annabi baya cin sadaka sai kyauta. Eh, sallallahu alaihi wasallama. Annabi yana wanke tufafinsa ba wai dan datti ba, dan ya koya mana. Dan idan annabi ya tafi a iya matsayinsa, to mu kuma san yadda za mu yi ba. To sai ya sauko irin namu matsayin. Sai ya sauko irin namu matsayin. To shi yasa wasu gaɓotarai wawaye sai suke ganin annabi irinsu ne. A'a, ta kai ya sauko cikin ku. Yanzu kawai idan shugaban kasa za a yi tafiya ya zace a mu tafi a ƙasa, ai ba komai. Aka yi tattaki daga wannan unguwa zuwa wannan unguwa da shugaban kasa a ƙasa. Kai ko daman ko keke baka da shi, a kwalama ba ta gagare ka. Sai shugaban kasa ya zo za a yi ɗaurin aure ko a garin su ko a wani guri, sai ce ba komai a tafi a ƙasa. Da Allah waye zai hana shi tafiya a ƙasa? Ba saukowa ya ƙasan ba. Sai ake tafiya sai kuka yi ranka da shi aka wuce. Kaga da ni da shugaban ƙasa a ƙasa muke tafiya, ba abin da ya fi ni. Ba abin da ya fi ni. To gidan mahaukata ya kamata a kai ka wallahi. Gidan masu taɓin hankali. To wannan ɗan ƙaramin misali muke akan lamarin annabi. Shugaban ƙasa kawai wanda ya shekara 4 ne ko shekara 8, ko ba shi da ikon ya sauko a tafiya da shi a ƙasa, da Allah ba a yi. To sai aka yi sa'a wani talaka fitik ya samu sa'ar tafiya, har ya zo kafaɗa da kafaɗa, har aka yi hoto. Ka ga muna tafiya a ƙasa ne, a ba mahaukaci kake. Akwai inda za a je in ka isa ka je. To haka annabi ya sauko cikin halitta, ya zama sauƙi a cikin halitta, rahmatan lil alamin. Shi kuma dama Allah ya ce wa rahmati wasi'at kullu shay. Shikenan sai wasu ai annabi irin mutane ne kai, Muhammadun basharun walaysa kal bashari sirrul haqiqi wa rabbi da sammu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina fata an fahimta. An ce a Lagos wani lokaci dan kwata ya zo zai sallah, sai wani talaka wani lebur ya maza ya rana kaza kaza, sai zo zai sai dan kwata ya ce yi masa sallah. Wani labari wani ne ke ba da labari, wala Allah ingantacce. To wani kabila sai wanda ba musulmi ba yake ganin wannan talakan shi zai jagoranci dan kwata, shi gani yake ya za a yi haka. Sai ai addinin mu ne haka. To yanzu talaka nan da aka gama sallah ɗab, kaga ya zama ogan ɗan dan sai ya yi ruku dan kwata zai yi.
Na'am.
Kuma ko yanzu in ce zai masalla ai ta nake limamin ko bai talauci sai yayi ruku dan kwata zai yi.
Na'am.
In aka zauna ana tayya komai rana komai zafi, ta nake sai wancan limamin ya salamu alaikum sanan dan kwata zai sallama. To sai ce ai ni na zama ogan dan kwata da za a ara, kuma za ka yanzu kawai ina gaban sa komai ma Allah ba kai sa ba. Nan ma wata dama ka baka a shari'a. Na fata bai ji wannan. Saboda abin da waɗanda suke muƙaranan manzon Allah da sauran halitta, annabi ba shi da abin muƙarana kwata-kwata a halittar Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wanda ake gama shi da manzo Allah. Aka ya sako ma a ra'ayi ma. To kaji dai yanda ake, yana wanke tufafinsa, yana tatsan nonon akuya, yana hidima ga kansa ba tare da yana damuwa a zuci ba. Wanda ya tambayi annabi wani abu baya mayarwa, baya komawa sai da alheri. Sai annabi ya bashi wannan abun ko kuma da magana mai kayi haƙuri, wallahi da akwai da na baka. Eh, annabi baya korar almajirai. Idan annabi ya zo majalisi jama'a, yakan zaunawa inda ba kowa, ba sai ya yi zaman tsirfa ba. Kaga zaman tsirfa a addini ba shi da daɗi, kuma duk wanda aka yi wa ba zai ji daɗi ba. Mutum an ci kai zo ya taka wannan, ya taka wannan, ya taka wannan, wai dole sai ya je wani guri. Annabi baya haka. Tare da cewa kai a rayuwar annaba da sahabbai har ya zo gurin ba su san ya zo ba kuma. Ashe kai yake koyawa. Kai ne ka zo a rayuwa an zauna zauna inda yake, sai dai an ce ga guri sai ka matso. Amma duk mutumin da ya kallaba kansa Wai in ya zo guri dole sai an ce ya zo, ko in ya je guri sai an gane shi wane ne. Ya ɗauka kansa wahala, ya ɗauka kansa wahala. Annabi ya koya ma ka zauna inda ka samu, sai dai an ta sharrafa ka, an sharrafa ka. Sallallahu alaihi wasallam sai ya zauna inda babu kowa saboda kyakkyawar ɗabi'a ta manzan Allah. Annabi yana baiwa kowane mutum daraja da girmamawa da fuskanta gwargwadon matsayinka. Yana kirari ga sahabbai, yana musu laƙabi da laƙabi mai kyau saboda ɗan adam ya ji daɗi. Shi annabi so ke ya sama farin ciki, shi yasa muke jin daɗi da maimaita lamarin manzan Allah, ko a Rabiul Awwal ko ba a Rabiul Awwal ba, ballantana kuma a Rabiul Awwal ɗin. To annabi kenan. Amma kowane daga cikin sahabbai gani yake shine lamba ɗaya a gurin annabi, saboda siyasar zama ta duniya, siyasar zama da mutane, siyasa a cikin halittar Allah sai manzan Allah. Eh, kowa yana tsammani ya girma a gurin annabi, a gurin wannan majalisi daga su sahabbai wanda suke zaune tare da manzan Allah a majalisin, ko wanda suke gaba da gaba da manzan Allah. Annabi wato annabi baya juyawa yanke wani magana sai in mutum ya gama. Annabi baya yanke wani zancensa sallallahu alaihi wasallam. Yana daga ɗabi'a manzo Allah yana bincikar sahabbansa. Ashe kenan malami da ke bincikar almajiransa, ina wane ina wane, yau ban ga su wane su wane su wane ba. To annabi yana bincike saboda ɗan adam ya ji ka tambaye shi sai mutum ya ji ashe ka damu da shi. Amma mutum shi ya damu da kai, kai baka damu da shi ba, to wannan ba jagoranci ba ne. Na yi wannan irin kalma ta ɗauki hankalin mutane. Na ce duk mutumin da kake ta mu'amala da shi, matsayin da kake bashi da daraja da waye, shi baya ganin ka a bakin komai, to ba zai amfana da kai ba. Ka kula da wanda za ku yi mu'amala da shi. Kai kake ta wahalar banza, kake ta gani kashe na gun mutum, amma shi da mutuwarka da rayuwarka duk ɗaya ne. To mai amfanin mu'amala da shi? Ƙaunar annabi kana yin ta za ta amfane ka duniya da lahira. Amma da yawa akwai wanda Allah ya yanka kazar wahala, kuma wallahi suna fige ta, suna bibiya ko su ta bin malamai ba malaman mugwaye ko su jagorori mugwaye, a banza kake a gurinsu. Idan kana so ka gane Allah ya kawo abin da yake wani abu ne ta dalilin su zaka samu ka ɗauka gani da su ma bakin ciki su take ka, ko ka rayu ko ka mutu. To irin wannan mai amfani a gunsu? Ba wani amfani. Allah Tabaraka wa ta'ala ta innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula. Haji a zahiri sai da ga ba za su samu wani abu. Saboda kai mai biyayya ga wani mutum baya son ka, baya son ci gaban ka, ci gaban duniya ko na lahira, kuma kana so ka mutu a kansa, to baka da hankali, baka da hankali. Kai biyayya da za ta amfanar da kai. Na magana dan gurma ko? Dan gurma na yana baka da gaskiya, dan gurma ke to kai mai biyayya tarbewar ido, wanda kake biyayya baya buƙatar ci gaban ka a duniya ko lahira. Da wani abu ne zai zo slot ko wani abu a ce za a baka, bakin ciki zai kai, kana yana so ka mutu a bawa ɗanka a bawa, ka bar gurin. In baka bari ba baka da hankali. Eh, dabba ta bi ka hankali. Mai almajirai suke cewa ‘yan maraƙa da farar ƙafa. Eh, ka ɗauki hatsi kaga ta tsaya, maraƙa ke saniya ba, da ka ɗauki hatsi kaga ta tsaya gaban, ka ɗauki kara ta san me za ka yi mata. Ɓera ya bi ka hankali idan ya zamana za a cutar da kai, ba a son ka a wuri, amma ka makale dan jaraba. Ta bi kare ma arziki a gurin Allah a wani waje. Ka haɗu da abokan mu'amala mutane. Akwai mahaukata irin wannan ko babu? Si ta biyayya banza. Biyayya ba za ta amfana da su komai ba. Kai ba ka san laifin wane, kuma shi ba san ka. Na rasa irin wannan hauka. Eh? Allah ya kiyaye mu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama haka halayyarsa take, yana bincikar sahabbansa sallallahu alaihi wasallam, yana tambayar wanda baya nan, ina wane, ina wane. Yana baiwa kowa aiki gwargwadon abin da ya dace da shi, saboda gwamnati ce ta Allah. Kowa in aka fahimci abin da ya fi lakancewa sai a amfani da ɗabi'a. Ba za a haɗa komai a jikin kowa ba, kuma ko da kowa yana da baiwa to sai a ba wannan aikinsa kaza. Haka annabi ya koya mana, wannan aikinsa kaza, kai ƙoƙari kai jagora ka gano 'Yan baiwar kaza a cikin mutanenka, kuma a cire hasada a ce su za su, kuma su kuma su riƙe amana, to za a ci gaba. To annabi da yake wannan ayyuka, kuma annabi yana ba su kyaututtuka, ya baya korarsu, yana hane harshensa daga abin da babu ruwansa, yana girmama mai girman kowaɗanne jama'a. Annabi yana girmama sarakuna. Idan suka zo suka musulunta sai ya ce to kai sarkin kaza, tun da kai ne sarki har yanzu kana nan a sarautarka, ba zai ƙwace matsayin ba. Shine kurimu karima kulli qaumin wa alayhi wallihi. Ai shine karatun jami'a. Muna cikin fataskar maulidi ne ko halayyar manzo Allah ke faɗa don koyi. Kada kai gaba da jagorori. Annabi yana girma masu girma. Majalisar manzon Allah majalisa ce ta ilimi, majalisa ce ta kunya, majalisa ce ta haƙuri da amana da irin abubuwan da suke irin wannan. Kowa yana da isari, wannan yana son wannan ya ci gaba. Ba zama ne ana zaune a halka ɗaya ta ɗaya amma wane yana kullatar wane. To kaga zaman ai ba kwaikwayi gidan manzon Allah ba, ba a kwaikwayi gaban manzon Allah ba. So ake majalisar idan mutum allurarsa ta faɗi zai dawo a ce waye yadda allura, ba kawai kuna zaune wasa tare ci banban ba. Wani abu na mutum ya faɗa a dare, ai cigiyar duniyan nan ɗan wofi ya murzizi, a haɗa mutane da Allah, haɗa su da annaba, an yadda kaza, amma mutum ya murzizi saboda bala'i. To wannan ba majalisar amana ba ce, duk da ta zama haka. Majalisar manzala majalisa ce ta amana. An gane yayi, majalisa ce ta amana, ba majalisa ce ta kiyayya ba. Ka saba annabi ya tsara duniya a takaitaccen lokaci. Eh, Allah ya ba mu ikon kamantawa. Rahmat sayyidina Rasulullah. Annabi baya fuskantar wani mutum da abin da baya so, ko da sunan tono ne. Annabi ya gano wani yana da sunan tono, to baya gaya kowa. Yawa mutum manzala baya tsokana, baya gaya, baya kiran kowa da sunan tono. Sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya saka mummuna da mummuna, abuwa yake kawar da kai. Dan da haka ake jagoranci. Domin aka ce duk abin da aka yi ma sai ka rama, da ba za ka ci gaba ba. Tsaya za ka yi ta yi ramuwa ramuwa ramuwa, ga aikin da yake gaban ku kuma bai samu ba. Ba a kulawa da cewa duk abin da aka yi ma wai sai ka rama. Ba a jagora baya wannan. Yawwa, za a yi kaza kaza kawai a ci gaba, a tafi na gaba kawai. Yawwa, sai ina baya dukan, bai daki kowa da hannunsa ba. Eh, bai daki kowa a gurin da hannunsa ba, ko da a gurin yaƙi, in banda mutum ɗaya, wannan sahabi wanda ya to Uqbatu dan Abi Mu'ayt ne in ban manta ba, wanda yake nufi shi zai ɗauran manzon Allah, ya ce duk ba ruwansa da sahabbai. Annabi ya nuna shi da mashi, shikenan kuma dama shi abin mudis ne. Wannan kafirin, afuwan, wannan kafirin ba sahabi ba, kafiri ne. Uqbatu dan Abi Mu'ayt ne in ban manta ba, wanda ya kiwata angarman doki yana so wai ya ɗaura manzon Allah kai. Kafiri ne ba sahabi ba. Yawa, annabi nuna shi da mashi. Eh, to wannan kenan. Annabi baya neman al'auran mutane. Me al'auran mutane? Jin sirrin mutane dan su kunyata. Wani wai me yake ne? Ai na ga kwana kaza ba na baya wannan. Ya shagaltar da kai da bin Allah, da zikirin Allah, da ibada, da neman na halal. Annabi ya ce kai ka zauna kawai a benci, ba cas, ba as, ba aikin fari, ba aikin baki, sai lissafi. Alhaji wani yau da farar mota ya tafi ƙarfe 7:30, ubanka ne za ka wannan? Wai za ka? Eh, mana majalisa Alhaji ƙarfe 7:30 da farar mota ya tafi. Ai amarya ce ma a gaban mota. Eh, ai ka san ba dawowa sai ƙarfe 10 ne. Ko wai sa ka? Wai sa ka? Tafi ka mutu ko inda Allah ya rizika ko? Wai sa ka wannan? Ana baya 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 wannan. Shagalta da aikin alheri alga mana. Don mutane mun zo mun shan take mun shiga cikin irin wannan, ko neman jini ba neman jinin wani. Wato idan an samu hududi, an samu shubha, ta annabi sai kaɗe shubha hududi din bi shubha ce. Ba lalle sai an zurfa an kashe wani ba. Ka san sanda za ka kaddamar da shari'a a nan Najeriya, musamman a Kano, wasu kawai jira suke a yanzu wasari wasari, wai iya nan suka haddace. Duk alhairin da Alkur'ani ka da hadisi, mutum ya rasa inda yake zai masa daɗi sai gurin wasari wasari ka. Don babanka ne ya sata kuma a lokacin ya za ka yi. Ko abu mamaki ne ya yi, ko ɗanka ko ƴarka ko kai kai kai, ko bulala kawai ake kalla. Fajil duk kullu wahidin min wa mai ata jalda iya nan.
Duk komai kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi. Gaba ɗaya rayuwa addini ce, amma mutane in aka shari'a ce shari'a shari'a su ake a kamo mazinaci ko a kamo ɓarawo. To in ga ɓarawo ga ɓarawo ka bi kan zurba an kama, ana kamawa sai ka ga babanka ne. A duk a wala ƙarya ka shi ne ku daga. Tunda kana so a daki ɗan wani ai ko baban wani. To saboda haka annabi baya kallafawa neman jinin wani, shine abin da wannan karatu yake nufi. Baya neman jinin wani sai dai in cikin neman yardar Allah ne. Annabi shine mafi kyautan mutane da alheri. Kunya ce da annabi ɗanɗar kunya, domin kunya ita ce imani. Kada mutum ya ce ba wani waye waye. Ka za ko wasu marasa kunya abin da suke rubuta wata ke ko waye. Yanzu ko waye bai zai fito da shi ba. A shi ne tunda abin haka ne rai mutunci. Ai abin da kai shine ma'aunin da ka auna shi. Ka ga yanzu an yi to ko waye ɗin nan ba, to duk bai da za a yi to kuma ko waye kuma sai ba san da aka gama. Ko waye wa za su san da aka gama. To annabi mai kunya ne. Kada ka sabantawa 'ya'yan al'umma rashin kunya da rashin mutunci. Wata rana abin kanka zai dawo. Yawwa, kanka zai dawo. Annabi mai kunya ne. Fiye da budurwa irin ta da a cikin ɗakinta. Sai da Aisha ta ce ba taɓa ganin al'auran manzon Allah ba. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana kakaci, gaskiya kuma yake faɗa. Magana ce za a sarƙafa ta, gaskiya ce, amma wanda bai gane karatun ba sai ga an saka mata wata riga. Eh, an saka mata wata riga. Ce na ga wasu mataye suna tafiya. Iyaye biyu ne a cikin matayen, ƴaƴa biyu ne a cikin matayen. Eh, wasu mataye ne suke tafiya. Kaga wannan mazau ne. Wato wasu mataye ne suke tafiya, a cikin matayen iyaye biyu ne a ciki, kuma ƴaƴa biyu ne. Eh, to matan nawa kenan? Su nawa ne kenan? Ƴaƴa biyu ne. Ƴaƴa biyu ne a cikin wannan tafiyar mata, kuma iyaye biyu ne a ciki. Su nawa kenan? A'a. Su uku ne. Mata uku ne. Kaga wannan annabi yakan kawo irin wannan. A baza ƙwaƙwalwa a tunani. Ni ma to na ara. Mata ne suke tafiya, iyaye biyu ne a cikin matan, kuma ƴaƴa biyu. Iyaye biyu, ƴaƴa biyu, kuma matan guda uku ne wallahi. Da kaka da ƴa da jika ne. Kaga a ciki in ka zo, waɗanne ne suka haifi ƴaƴa a ciki? Wacce ta kaga waccan kakar tana da ƴa a ciki. Wannan ƴar tana da ƴa a ciki. Ko kuwa? Sannan wannan jikar tana da uwa a ciki. Kuma wannan ƴar tana da uwa a ciki. Ko ba?
Haka ne.
Au. Kai ma zan da gane? Sai yanzu ka gane? Matan guda uku ne, amma iyaye biyu ne a ciki, kuma ƴaƴa biyu. Saboda wannan ta tsakiyar da ya kaga ƴa ce, kuma uwa ce. Tudu biyu take ci, ita ta tsakiyar. To annabi yana irin wannan. Kuma na ga lokaci ma yana kallon mu. Mu tsaya haka. Sai wani lokaci in ya zo, sai a duba cikin dai irin wannan halayyar manzan Allah. Maulidi ba kenan. Wannan shine maulidin manzan Allah. A istilahance karanta rayuwar manzan Allah don koyi. In an ce maulidin zaman, shi kansa wannan din ya shiga cikin maulidin zaman, tunda a cikin Rabiul Awwal ake yin sa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Ku da faɗaɗa gayyatar maulidin gidan Raba daga 9 za mu je mu musu abin da ya sauka. Sun mun gama.